Na ji daɗi wallahi.
Ke? Kin san yadda nake jin ki a cikin raina kuwa?
Ya kake ji na? Hannatu, talk to me. What is it?
Yana da aure ashe har da ɗa.
What?
Na yarda da shi, yana da nasibi. Duk abin da ya taba, in Allah da sai an ci riba a kansa.
Ina tunanin sai na tafi wajejen Jigawa zan samu shi.
Alƙibla.
Ofishin mijina na ga kin fito, kuma kin ga dole in tambaye kin ce me ya kawo ki, me kika zo nema.
Zai kai kamar shekara ɗaya.
Hello, sweetheart.
Kina so ki ce duk yawan tafiye-tafiye da yake yi tare kuke da shi kenan?
Eh, amma wani lokaci kuma muna zama a gidana sai mu yi sati ɗaya.
Just one hell of a human being.
Zarge mugun kulli. Alƙibla.
Ba fa zaki da mamun miji in zo in tambaye ki ki shiru ba fa.
Wata maganar ke da wata.
Na shiga uku ne kam.
Me? A haba, Allah ya sauke, Allah ya kiyaye. Uwar 'ya'yana, ke tsaya ki jifa. Akwai wani lokaci da na yi tafiya Nijar, siyo riɗi.
Wow.
Shirin kamfanin Ɗorayi Films and Distribution Company Limited. Alƙibla.
Me gida? Ya aka yi haka kuma?
Ke dai bari. Wallahi aikin Allah da wahala yake. Aiko da na yi fakin da mota na fito. Wuf! Ina faɗa gidan nan. Wutan na ci take ba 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 ba. Wallahi na shiga na ɗauko yaron nan. Sai wani mutum ne, mutumin Allah, ya shiga gidansa ya ɗauko wannan rigar ma da ke gani a jikina, wallahi na sa.
Ƙarya ce kawai, mayaudari.
Alƙibla.
Tun da kin dawo 'yan mata, a zuciya na saka kikin cancanta, ki bar batun makiya masu yin wauta, dan sai da su ne ake da inganta. Ina da ki ba da kallon 'yan mata, baby ki sani umma wa mazarata.
Ina nazari, ƙaunar ka ce abin fari.
Alƙibla.
Zai iya shirya ƙarya, ba zai ji kunya da tsoron Allah ba. Ya ce min ya yi tafiya, alhali yana garin nan cikin Abuja tare da wuta. Balle ke, wace ce ke wanda ke gobe zai miki haka ba?
Allah ya baki haƙuri. Kai ma kai haƙuri.
Me kuke nufi?
Ya wani.
Kai haƙuri ba na baka haƙuri ba.
An da haƙura.
Ba da umarni Falal Ɗorayi.
Irin wannan masifan kyau haka? Na saka.